Shugaban ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh yana birnin Alkahira don tattaunawa da mahukuntan ƙasar Masar akan Gaza. Ziyarar tasa sabuwar alama ce ta yiwuwar sake zaman tattaunawa kan dawo da batun yarjejeniyar wucin gadi wacce ƙasar Masar ta taimaka wajen shiga tsakani a watan da ya gabata. An ba da rahoton cewa Isra'ila ta dage akan cewa dole a saka mata da tsofaffi da marasa lafiya mazan da ƙungiyar Hamas ta kwashe a ranar 7 ga watan Oktoba ta kuma yi garkuwa da su a cikin jerin fursunonin yaƙin da za a ƙara sakowa. Har ila yau, Falasɗinawan da ake tsare da su a gidan yarin Isra'ila kan aikata manyan laifuka na cikin waɗanda za a yi musaya da su. A yau ne dai ake sa ran kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'a akan ƙudurin da aka jinkirta na dakatar da faɗan.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To bari shirin namu ya nufi Najeriya. Kimanin manyan janar na soji 113 ne suka yi ritaya a lokaci ɗaya, abin da ake wa kallon kamar rasa ƙwararru ne a fannin tsaro. Daga cikin manyan dakarun sojin da suka yi ritayar sun haɗa da masu mukamin janar guda ɗaya, da laftanar janar 67 da kuma manjo janar 41. Wannan ritayar dina zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da ƙalubalen tsaro. Ga rahoton da Zabairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Wannan ritaya ta manyan hafsoshin soja har 113 a lokaci guda ta zo wa 'yan ƙasar da mamaki, kuma ana kallon ta a matsayin babban ƙalubale, musamman lokacin da ƙasar ke matuƙar buƙatar ƙwararru a fannin tsaro, duk kuwa da cewa abu ne da aka saba da shi a bisa al'ada. To koya masana ɓangaren na tsaro ke kallon wannan ritaya a lokaci ɗaya haka? Manjo Bashir Galma mai ritaya ƙwararre ne akan lamarin tsaro a Najeriya.
Kowane wata shida shida haka nan aka samu irin wannan retirement, sai mutane su dinga jin mamaki. Turan da mutum ya shiga Defense Academy, akwai ranar haihuwan mutum, ko ka kai shekara 55 ko kuma ka cika shekara 35 daga ranar da ka shiga ka fara training na officer. Idan mutum ya yi surviving, ya tsira, ya kai general din, don general din kashi kashi ne: akwai brigadier general, akwai major general, akwai lieutenant general, akwai general. To waɗansu lokacin tafiyan ya yi soja masu bata lokaci ba a kuma canza ba zuwa irin canje-canje da ake yawo da wurare. Suna nan suna bibiya, lokacin na yi za a ba mutum notice. Kuma ba haka akan ce mutum ya tafi gaba ɗaya haka na ba, akan gaya ma mutum.
To ganin cewa irin Najeriya yanzu ana da buƙata da irin waɗannan manya-manyan jami'an sojoji, musamman ƙwarewar da suke da ita, shin hakan ba wani ƙalubale ba ne ga matsalar tsaron Najeriya?
Ba ƙalubale ba ne. Abin da yasa na ce maka haka, dole waɗansu za su taso su maye gurbin su, dole su ma su shigo fili. Wannan ba wani abu ba ne, bai taɓa yadda ake tafiyar da abubuwan da ke faruwa akan ta'addanci na ko kaɗan.
Gwamnatin ƙasar ta sha bayyana ware miliyoyin naira a dukkan kasafin kuɗin kowace shekara domin yakar matsalar tsaro. Manjo Bashir Galan mai ritaya ya ce ai tonon gini ran zane, akwai matakai na tsaro da ya dace Najeriya ta yi amfani da su, amma ta yi watsi da su inda ta rungumi tsarin zamani.
Sojojin nan namu dai kana shagwabatar da su, ba mu son a shagwabatu da yawa akan maganan wayannan na'ura da kayan zamani na dabi'a. In aka ci gaba da bari cewa na'ura za ta abu na, wato the best na'ura da ake nema shine human intelligence da mutum ɗan adam zai kawo maka, ko matafiyi ne, ko manomi ne a cikin daji, ko wani mai saran itace ne a cikin daji, zai zo ya ce maka na ga wani, na ga wayannan mutane a wuri kaza da lokaci kaza, ga inda suka nufa. To duk ya fi wata na'ura da take sama take hango wani abu kawai tana ganin mutane a kasa suna movement ne, ba bai tabbatar ba da ganin shi ido da ido ba. Bayanai wanda ɗan adam mai ƙwaƙwalwa da ido shi ya gani, ya ji, ya gani, ya zo ya ga maka, iyakar naka ka ƙara tantancewa ka tabbatar. Sai ga shi na 'yan ta'addan su suna amfani da human intelligence har ya fi na jami'an tsaro, domin wayannan mutane da ake kira informer ɗin ai human intelligence ne suke musu. To ya fi cewa a kashe wani kuɗi wai a ba su bindiga su je cikin daji ana atabu, ana ji musu ciwo ko ana kashe su.
An dai karama wasu daga manyan hafsoshin tsaro da suka yi ritaya da suka hada da Janar Lucky Irabor da Laftanar Janar Faruku Yahaya da kuma Manjo Janar Samuel Adebayo. Dakarun sojan Najeriya sun yi suna wajen wanzar da zaman lafiya a ƙasashen duniya da dama, kuma ƙasar ta daɗe tana fuskantar kalubalen tsaro, musamman a shiyar arewa da suka hada da farmakin 'yan fashin daji.
Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius da ke ziyarar aiki a jamhuriyar Nijar ya sanar da dawo da haɗin gwiwar sojin ƙasar da na ƙasar Nijar ɗin a shekarar 2024, baya ga horar da dakaru na musamman da kuma tallafa harkokin sufurin soji. Za a sake dawo da haɗin gwiwar sojin da zai haɗa da gina wani asibitin bincike na sojoji da ke Yamai da kuma tallafin kuɗi na Jamus da za ta baiwa ita Nijar ɗin wanda suka kai sefa biliyan 20. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ne ya sanar da hakan a yayin wani zama da ya yi a wannan Talata a Yamai tare da ministan tsaron ƙasar ta Nijar Janar Salifou Mody. A ci gaba da tattaunawar, an sake farfaɗo da haɗin gwiwa soji
A tsakanin ƙasashen biyu da aka dakatar sakamakon juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli. A wata hira da ya da manema labarai bayan kammala taron, ministan tsaron na Jamus ya jaddada aniyar ƙasarsa ta ci gaba da ƙarfafa haɗin gwiwa da Nijar a fannin soja, inda ya sanar da sake dawo da duk ayyukan da aka dakatar daga shekara ta 2024 mai zuwa, matakin da ministan tsaron ƙasar ya yi maraba da shi, wanda bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen jaddada cewa haɗin gwiwar soja tsakanin Nijar da Jamus ya kasance mai matuƙar tasiri a cikin 'yan shekarun nan. Tare da tallafin Jamus, Nijar ta samar da cibiyoyi na horar da jami'an sojan ta na musamman, har da ma wasu ayyukan da suka hada da na sufurin sojoji, in ji Janar Salifou Mody. Wannan kuma akan abin da kuma ya shafi girke sojojin ƙasashen waje a Nijar, a cewar ministan tsaron ƙasar, yanzu za a tsara shi kuma a sanya shi cikin sabbin sharuɗa. A taƙaice dai, daga yanzu wannan fili zai kasance mai matuƙar amfani ga al'ummar Nijar. Da haka Janar Salifou Mody ya bayyana wa manema labarai cewa yanzu Nijar na da niyyar yin tsauraran ƙa'idodi game da girke sojojin ƙasashen waje a cikinta. Saboda hakan, wannan ƙawancen haɗin gwiwa da Jamus zai taimaka wajen ƙarfafa ƙarfin tsaron Nijar. Daga cikin ayyukan da za a sake ƙaddamarwa a wannan ɓangare na sake dawo da wannan haɗin gwiwa, akwai gina katafaren asibiti na sojoji a Yamai domin amfanin rundunar sojin ƙasar. Ingantattun kayan aiki ne za a zuba don kula da sojoji da iyalansu. Aikin da zai buƙaci kusan sefa biliyan 20, wanda ya kamata ya fara tun a cikin watan Ogista, amma aka dakatar da shi ta dalilin juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yulin. Bayan isowarsa Yamai, ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya kai ziyara ga sojojin Jamus da ke can sansanin sojin sama da ke kusa da filin jirgi. Ministan ya samu damar tattaunawa da sojojin 120 da ke Yamai kan yanayin aiki da rayuwarsu, inda ya ji ko suna da wata matsala duba da irin yanayin da Nijar ke ciki tun bayan karɓe mulki da sojojin na CNSP suka yi da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Jamila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To a ƙasar Ghana kuwa, jam'iyyun adawa ne, musamman ma NDC, suka yi Allah wadai da yadda aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, inda suka ce hukumar zaɓen ƙasar ba ta yi cikakken shiri ba, duk da cewa an gudanar da zaɓen dai a wato zaɓen a wasu sassan ƙasar cikin lumana, amma jama'a ba su fito ba sosai, kuma hukumar zaɓen ta ɗora alhakin hakan kan ƙalubalen fasaha, musamman ma dai ƙarancin katin zaɓe. Ga rahoton wakilinmu na Ghana, Muhammad Fahad Adam.
Lokacin da take ba da uzuri tare da neman afuwa kan kurakuran da aka samu lokacin zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi da na mazaɓu da aka gudanar a jiya, hukumar zaɓen ta Ghana ta ce wasu na'urorin buga takardu ne ba su kai ba a wurin buga takardun zaɓen kamar yadda aka zata tun a baya. Hakan ya tilasta mata ɗage wasu zaɓukan a wasu sassan ƙasar zuwa ranar Alhamis 22 ga watan Disamba, gobe kenan, a wuraren da ba iya an kaɗa ƙuri'un ba a jiya. Tuni dai 'yan hamayya suka fara caccaka shugaban hukumar zaɓen, inda suke zarginta da yin ƙasa a gwiwa a wurin gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomin da na mazaɓu. Bayan rashin isassun takardun zaɓe ya janyo an janye zaɓukan zuwa gobe Alhamis a wasu yankuna na sassan ƙasar. Ana gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi da na mazaɓu ne a ƙasar Ghana, inda 'yan takara suke tsayawa a matsayin 'yan takara masu zaman kansu ba a ƙarƙashin tutar inuwar wata jam'iyyar siyasa ba. A al'adance ana samun ƙarancin masu fitowa domin jefa ƙuri'u a zaɓen na ƙananan hukumomi da na mazaɓu tun lokacin da aka fara gudanar da shi a shekarar 1988. Don haka ne ba abin mamaki ba ne a ce wannan shekarar ma abin babu bambanci. Duk da yake wannan zaɓukan na ɗaya daga cikin muhimman zaɓuɓɓuka da ake gudanarwa a ƙasar ta Ghana, amma da yawan al'ummar ƙasar na nuna halin ko in kula da shi. Wani bincike na shekara ta 2021 da cibiyar ci gaban demokradiyya ta Ghana, watan CDD, ta gudanar kan goyon bayan 'yan ƙasa domin zaɓen shugabannin hukumomi da na mazaɓu ya nuna cewa sama da 7 cikin mutane 10 na 'yan ƙasar ta Ghana, wato kaso 76 cikin 100 kenan, sun goyi bayan a ringa gudanar da zaɓuɓɓukan a ƙarƙashin tutar inuwar jam'iyyun siyasa. Amma kamar yadda yake a yanzu a sashi na 55 sakin layi na 3 na kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1992, wanda wani jigo ne mai tushe, ya haramta wa jam'iyyun siyasa shiga zaɓen ƙananan hukumomi da na mazaɓu a ƙasar, yayin da ake shirin gudanar da zaɓen gama gari mai zuwa a shekara ta 2024.
Al'ummar ƙasar ta Ghana na nuna damuwa sosai, inda masana ke kiran hukumar zaɓen da ta zage damtse domin ganin an gudanar da ingantaccen zaɓen gama garin mai zuwa lami lafiya. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ma batun zaɓen ne, inda aka kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu da kuma na yankuna. Sai dai masu kaɗa ƙuri'ar sun fusata sakamakon rashin buɗe rumfunan zaɓe a kan lokaci a babban birnin ƙasar Kinshasa. Hukumar zaɓen Congo dai ta ce ta shirya a zaɓen duk wada matsalolin da ake fuskanta, musamman ma dai ta tsaro daga ayyukan 'yan tawaye a wasu yankunan ƙasar kuma da tuni suka hana a gudanar da wannan zaɓe. Ga Bilkisu Babangida ɗauke da wannan rahoton.
Shugaba Felix Tshisekedi na fuskantar masu kalubalantarsa 18 da ke son haramta masa samun wa'adi na biyu akan mulki. Ɗan takarar shugabancin ƙasa Martin Fayulu ya koka game da yadda zaɓen ke gudana.
La CENI a dit qu'il y a 71 000 quelques bureaux de vote. Il faut que ce soit.
Ya ce CENI, hukumar zaɓe mai zaman kanta, ta bayyana cewa akwai rumfunan zaɓe 71,000. Dole a samu rumfunan zaɓe 71,000 don mutane su samu su kaɗa ƙuri'a. Kuma muddin akwai rumfunan zaɓen da mutane ba su kaɗa ƙuri'a ba, ba za mu taɓa amincewa da waɗannan zaɓuka ba. Gabaki ɗayansa ya zama ruɗani. Kuna gani babu wani tsari. Shin za a iya gudanar da zaɓen kuwa?
Même 18 heures, est-ce qu'ils peuvent voter?
Mutane fiye da miliyan 44 ne dai suka yi rajistar da za su kada ƙuri'a a babban zaɓen na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Jagororin adawa Moise Katumbi da Martin Fayulu sun kada ƙuri'unsu kowanne daban a garin Lubumbashi da ke gabashi da kuma birnin Kinshasa. Kamar dai sauran 'yan takarar shugabancin ƙasar, Denis Mukwege, wanda ya samu kyautar Nobel ta zaman lafiya, ya nuna damuwarsa game da yadda har yanzu ba a buɗe wasu rumfunan zaɓen ba sa'o'i bayan lokacin da aka tsara na buɗe su. Akwai kuma rahotanni game da matsaloli na na'urorin kaɗa ƙuri'ar a wasu rumfunan zaɓe a faɗin ƙasar. A karon farko dai 'yan ƙasar ta Congo da ke zaune a ƙasashen ƙetare za su iya kaɗa ƙuri'unsu.
To a gaida Bilkisu Babangida, idan muka koma Najeriya ma dai batun siyasan ne, inda 'yan